Sabon update da Samsung ya saki ga masu amfani da wayar Samsung, musamman wadda suke iya turo da software update. Kamar yadda kuke gani a wannan wayar ta S21 Ultra, da wanda yake da Samsung S20 da S22 da S23 zuwa ga A series, duk Samsung sun turo musu da update mai matuƙar amfani. Kai tsaye mu shiga cikin bidiyon ku gani. A nan, kamar yadda kuke gani, da na shigo cikin setting, na shiga gurin software update, za ku ga a nan ga rubutu nan mai yawa wanda suke faɗin abubuwan da suka sa na update da yawa a cikin wannan wayar da take hannuna, kamar yadda kuke gani. So update ɗin da Samsung suka saki sun haɗa da sa application ya daɗin amfani a cikin wayar Samsung da kuma abubuwa da yawa. Kamar yadda kuke gani a nan, na shigo cikin gallery na cikin wayar Samsung S21 Ultra ɗin nan. Kamar yadda kuke gani a nan, hoto ne na shiga cikinsa, na danne na tsawon daƙiƙa guda 2. Kamar yadda kuke gani, sai suka ce in share ko save. Ina yin saving, shikenan, ya cire min background ɗin asalin da yake cikin hoton, ya mai da shi transparent hoto wanda ba background a cikinsa. To wannan yana ɗaya daga cikin update da kamfanin Samsung suka saki. Bayan nan, idan muka koma muka shiga cikin camera app ɗin wayar Samsung, za ku ga akwai abubuwa da yawa da kamfanin Samsung ya saki ko a cikin setting da kuma zaɓuɓɓuka na kyamara. A nan sama inda nake nuna da hannuna, akwai wani guri da aka sa Expert Raw. Expert Raw wani dama ce na hanyar da za ka iya ɗaukar hoto wanda yake zai zama yana da quality sosai fiye da duka sauran hotuna, wanda ta hanyarsa za ka iya editing ɗin hoton ya zama ya fita ya kyau sosai. So kamar yadda kuke gani yanzu, Samsung a native app ɗinsu sun saka Expert Raw. Da ka danna kansa, za ka shiga cikin Samsung Store kai downloading ɗin wannan Expert Raw ɗin, shikenan. So a taƙaice dai, Samsung update ba iya wannan Expert Raw ko background removal na hoto kaɗai suka sa ba. A taƙaice sun ƙara wa duk wayar Samsung ɗin security da sauran abubuwa masu matuƙar amfani. Kar ku manta da liking bidiyon nan da subscribe da channel ɗina da following ɗina. Na gode, sai mu haɗa bidiyo na gaba.